وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Alhamis. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 76 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana. Kafin mu shiga tafsiri, za mu yi amfani da wannan kafa domin mu yi miƙa ta'aziyar mu ga al'ummar musulmi ta Najeriya gaba ɗaya da ma al'ummar musulmi masu magana da harshen Hausa da suka sha jin karatuttukan malamai a faɗin duniya, bisa rasuwar ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙasa, waɗanda suka ba da gudunmawa mai tsoka wajen karantar da al'umma da kuma sanar da su sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa a yau, shine Sheikh Sa'id Alhassan Jingir, a mataimakin shugaban majalisar malamai ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce take da hedikwata a garin Jos. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin malamai na wannan ƙungiya tun lokacin da aka kafa ta har zuwa lokacin da Allah ya masa rasuwa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen karantar da al'umma da yi musu wa'azi da dawo da al'umma zuwa gaban tafarkin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da faɗakarwa da jan hankali da tsoratarwa akan abin da ya shafi bid'a. Rayuwarsa gaba ɗaya a saninmu ya ƙarar da ita ne a wannan tafarki. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi baƙuncinsa, kyawawan ayyukansa da ya je da su Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa daga gare shi, ya sa masa su a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Abinda ya kuma na kuskure Allah ya yafe masa ya gafarta masa, abinda ya bari a bayansa kuma Allah ya alkinta masa su, ‘ya'ya da jikoki da almajirai da masoya da aminai, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan haƙuri da juriya. Akwai wani daga cikin ‘yan uwanmu mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, duk shekara yakan ɗauki nauyin sa karatu, ana cewa da shi Danejin Jama'are. Na samu labarin cewa an yi kidnapping ɗin wasu ko daga cikin 'ya'yansa ne da aka nemi dukiyarsa mai yawa, ya shiga cikin wani yanayi mawuyaci ƙwarai da gaske. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar masa da mafi alkhairin abin da ya rasa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsare masa gabansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan jarraba ta zamo kafara ce gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye dukkan al'ummar musulmi a ko'ina suke daga sharrin masu sharri. Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye mana abin da ya fi ƙarfinmu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarra'un. Kuma haƙiƙa mun kama su da azaba, famastakanu li rabbihim, amma ba su miƙa wuya ga ubangijinsu ba, wama yatadarra'una, kuma ba sa ƙasƙantar da kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana labarta mana taurin kai da dogewa ta kafirai bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da azaba iri-iri, amma wannan azabar da ya jarrabe su da ita, maimakon ta sa su sadu da su miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala su ƙasƙantar da kai gare shi, sai ya zanto kamar ma an ƙara musu wani girman kai ne da jiji da kai da tibirewa da kangarewa. Allah ya kama su da azabar yunwa da fari, ba don ko ba don wannan ya zamo musu wa'azi, ya sa su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji yana jarrabar bawarsa da abin da ya ga dama na jarraba, ba don komai ba don ya dawo da tunaninsa zuwa gare shi, ya sa masa tunanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ƙasƙantar da kai gare shi. Wannan jarrabar sai ta zamo masa ni'ima, domin za ta ƙara sadar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To, amma waɗanda zukatansu suka zamo a rufe suke da kafirci, Allah ya rufe zukatan rub, wannan irin jarraba ba ta yi musu amfani. Allah ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un. Thumma baddalna makana as-sayyi'ati al-hasana hatta 'afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Ubangiji yake cewa wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba wani annabin da muka taba aikawa zuwa ga wata alƙarya illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra, face mun kama mutanen wannan alƙaryar da tsananin talauci da yunwa, wad dharra'i da cututtuka, la'allahum yadarra'un, wa la'alla sa kaskantar da kai ga Allah. Thumma baddalna makana sayyi'ati alhasana, sannan muka mayar muka musanya mahallin cutuwar da kyakkyawa da wato da yalwa, matsuwar da suke ciki Ubangiji ya canza musu ita da yalwa, hatta afau har suka yawaita. Wa qalu, sai suka riƙa cewa qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra, ai iyayenmu cutuwa da yalwa ta same su. Fa akhadnahum baktatan, sai muka kama su ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, alhalin su ba su san haka za ta faru da su ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan jarraba bawansa, yabtali abdahu liyasma' shakwa, dan ya ji kokensa, wa tadarru'ahu wa ibadahu wa du'a'ahu, dan ya ji koken bawa da kaskantar da kai da zai yi ga Allah subhanahu wata'ala, kuma addu'ar da zai riƙa yi yana roƙon Allah. Ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala ba tana nuna ka yi ta kururuwa ba, kana taraki, ba shi ne ƙasƙantar da kai ga Allah ba, ba shi ne miƙa wuya ga Allah ba, ba shi ne komawa ga Allah ba. Allah subhanahu wata'ala Ya nuna mana cewa waɗannan da ya kama su da wannan azabar, ai a baya can ya gaya mana cewa lokacin da ya kama su da azaba, idahum yaj'arun, sai ga su suna kururuwa. Ashe wannan kururuwar ba ita ce komawa ga Allah ba, dan da ita ce komawa ga Allah ba zai ce wa ma yatadarra'un, ba sa kaskantar da kai ga Allah ba. Masakalu li rabbihim wa ma yatadarra'un. Saboda haka dan kai ta kokawa kana kururuwa kana wayyo ba shine ka koma ga Allah ba. Komawa ga Allah shine ka nuna kaskantar da kai gaban Ubangiji subhanahu wataala, ka nuna buƙatar ka zuwa gare shi, ka yarda cewa babu wanda zai iya yi maka ba shi ba, babu wanda zai iya yaye maka damuwarka sai Allah, babu wanda zai iya fitar da kai daga matsatsi sai Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yaksifu as-su' a ilahu ma Allah. Akwai wanda yake ansa ba wanda ya shiga matsatsi, ya shiga damuwa, ya shiga takuruwa ba Allah ba? Babu shi. Ka ji cewa babu wanda zai maka wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Kada ka ce za ka daki, Allah ba a daki masa. Ce Allah ya jarrabe ka bari in daki. A'a, Allah ya fi ƙarfin bawan sai ce ya daki. Abin da yake buƙata shine ka ƙasƙantar da kai, ka miƙa wuya gare shi, ka nuna tsananin buƙatuwarka zuwa gare shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ka ji wannan tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, ka ji cewa kai ba kowa ba ne, ba komai ba ne, baka da wani ƙarfi, baka da wata dabara taka idan ba da taimakon Allah subhanahu wata'ala ba. Allah baya son bawan da zai riƙa kai kokensa gurin mutane ya manta da shi. Allah baya son bawan da zai jarrabe shi da jarraba amma ya riƙa kai kukansa wajen mutane maimakon ya kai kukansa zuwa gurin Allah. Amma Allah yana son bawan da idan ya jarrabe shi zai koka wajensa. Qalu atashku ilaihi ma laysa yakhfa alaihi fa qultu rabbi yarda dhull al'abidi ladayhi. Suna cewa zaka koka masa abin da ya riga ya sani, halinka da kake ciki ai ya sani, menene na koka masa? Shine ya ce da su rabbi ya yarda dhull al'abidi ladayhi, Ubangiji na yana yarda da kaskantar da kai da bayinsa za su yi gare shi. Saboda haka bawa ana son zuciyarsa ta zanto koyaushe yana mai miƙa ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yana kaskantar da kai da tawadu gaban Ubangiji subhanahu wata'ala da nuna tsananin buƙatuwarsa zuwa gare shi. A lokacin da yake cikin yalwa ya gode wa Allah, a lokacin da ya shiga tsanani kuma ya nuna ubudiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala cewa shi ba kowan kowa ba ne, shi bawan Allah ne. Yana neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa damuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai fita sallar istisqa'i yakan fita mutawadi'an mutakhashi'an mutamaskinan. Annabi yana fita sallar neman ruwa yana mai tawalu'u ga Allah subhanahu wata'ala, yana mai khushu'i gare shi, yana mai kaskantar da kansa da miƙa wuya ga Allah. Sannan Allah ce hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin idza hum fihi mublisun. Har dai yayin da muka buɗe musu wata ƙofa mai tsananin azaba, mai matsananciyar azaba, idza hum fihi mublisuna, sai ga su a cikinsa suna masu ɗeba ƙauna daga kowane irin alheri. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce haka za su ci gaba da dogewa akan girman kai da ƙin biyar Allah subhanahu wata'ala da ƙin miƙa wuya har sai lokacin da Ubangiji ya buɗe musu ƙofa ta mai matsananciyar azaba. To a lokacin ne za su zo suna nadama akan abin da suka aikata na kafirci da ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, nadamar da ba za ta amfane su ba, suna masu ɗeba ƙauna daga samun rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala da kowane alkhairi. Malamai sun yi saɓani wajen fassarar wannan gaba, hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadid.
Cewa wace ƙofa ce Ubangiji yake cewa mai matsananciyar azaba. Wasu sun ce ana nufin kisa da zai same su a yaƙin Badar, wanda aka kashe manya-manyan Qurayshawa irin su Abu Jahal, aka kashe su a yaƙin Badar. Wasu suka ce wannan ita ce azabar da Allah yake nufi a nan, hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadid. Wasu kuma suka ce a ana nufin yunwa da talauci da zai dabaibaye su, su rasa abin da za su ci, har ta kai su ga cin fatu da aka riga aka jebe, suna jiƙa su suna ci. Wannan ita ce maganar Mujahid, kuma ita ce maganar da Imam al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari ya rinjayar, saboda lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, wato ita yunwar ta riga ta same su tun kafin yaƙin Badar, abin nan, bayan yaƙin Badar, afwan, bayan yaƙin Badar. A yaƙin Badar aka kashe manya-manyan su, ita kuma wannan yunwa da wannan azabar ta faru da su ne bayan an yaƙin Badar. Saboda kaga wani abu ne da zai zo gaba, ba wani abu da ya riga ya wuce ba. Fatahna alaihim baba za azabin shadid, ana nufin za a buɗe masa wata ƙofa, ƙofar yunwa, tunda an riga an yi yaƙin Badar din an gama. Allah ce idahum fihi mublisun, sai ga su suna masu ɗeba ƙauna daga kowane irin alheri. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan ana nufin azabar ranar gobe kiyama. Ce azabar ranar gobe kiyama ake nufi. Ubangiji lokacin da zai bujiro musu da azaba su gansu ga azabar nan gadan-gadan a gabansu, a lokacin kuma kowace irin nadama ba za ta yi musu amfani ba, domin sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka gargaɗi ne Allah subhanahu wata'ala yake musu kan su guji bari har lokacin da wannan azaba mai tsanani za ta same su. Idan ta zo babu wanda zai iya kare su daga wannan azaba. Azabar duniya a nan wataƙila Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya ɗauke musu ita, ya dawo musu da walwalarsu su ci gaba da jin daɗi, amma azabar lahira idan ta zo to babu wanda zai iya ɗauke ta. Wala yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin. Allah ce ba a iya ture azabarsa daga mutanen da suke masu laifi. Sannan Allah ce wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Wa huwa allazi, shine Allah wannan, ansha'a lakum as-sam'a, wanda ya halitta muku ji, wal absara da gannai, wal af'idata da zukata, qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa. Wa huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun, shine wanda ya halicce ku ya yada ku a bayan ƙasa, kuma zuwa gare shi ake tattara ku, ko zuwa gare shi za a tattara ku. Wa huwa allazi yuhyi wa yumiitu, shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Walahu ikhtilaful layli wan nahar, sassabawar dare da yini nasa ne. Afala ta'qilun, ashe ba za ku hankalta ba. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da dawowa wajen yi musu bayanin hujjoji ƙarfafa waɗanda suke tabbatar da samuwar Allah da kaɗaitakarsa da cancantar abauta masa shi kaɗai. A wannan ayoyi da ayoyin da za su zo nan gaba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya zayyana musu ƙarfafan dalilai guda bakwai waɗanda suke nuna Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya cancanta abauta masa. Shi kaɗai ne yake da cikakkiyar ƙudura ta ya tashe su bayan mutuwa kuma ya musu hisabi akan abin da suke aikatawa. Allah yana da wannan ikon ko da kuwa suna ƙaryata shi. Allah subhanahu wata'ala ya kafa musu hujja da ni'imomin da ya ba su, ni'imomin da ya musu masu yawa waɗanda ya kamata su gode masa akan wannan, ta hanyar kaɗaita shi da bauta, ta hanyar bin umarninsa da yi masa da'a, da bin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama da yi masa da'a. Dalili na farko shine halittar waɗannan gaɓoɓi da Allah ya wa mutum, as-sam'a wal absara wal af'ida, Huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Shine Allah wanda ya halitta muku ji da gannai da kuma zukata. Wato shine shi kadai wanda ya muku wannan, ya samar muku da ji wanda kuke jin sauti da shi, saututtuka da shi, ya samar muku da kuma da gani. Ku ji abin da zai amfane ku a addininku da duniyarku, haka nan ku ga abin da zai amfane ku a maslaha ku ta duniya da ta lahira. Ya samar muku da zukata waɗanda da su kuke hankaltar abubuwa, kuke gane abubuwa. Da waɗannan hankula da Allah subhanahu wataala ya baku kuka sha bamban da dabbobi waɗanda Allah bai ba su irin wannan guzurin hankalin ba. Da a ce Allah subhanahu wataala ya yi ku ba kwa ji, ba kwa gani, ba ku da hankali, kuka zamo kurame, makafi, bebaye, marasa hankali, to babu shakka da rayuwar taku ba za ta yi kyau ba. Rayuwa ta taɓarɓare a ce ga mutum baya ji, baya gani, baya da hankali. Saboda haka babu wani abin da za ku iya samu na jin daɗin rayuwa idan da zai karɓe waɗannan ni'imomi manya-manya da ya muku. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya samar muku abin da za ku riƙa riskar dukkan wani abin da za a riƙa faɗa, za a riƙa wato furta shi, sautin da zai riƙa fita za ku ji shi da abin da Allah ya baku na gaɓar ji. Haka nan za ku ga duk abin da za a iya ganin shi da idanuwanku, haka nan kuma za ku iya riskar duk abin da za a iya faɗa ko kuma za a iya tunaninsa a gane shi. Wanda ya zama muku hujja da za ku gane gaskiyar abin da ake karantar da ku. Allah ya yi muku wanda daidai ya yanke muku dukkan wani uzuri. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan maganar Allah subhanahu wataala yana yin ta ne ga kafirai waɗanda suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke ƙaryata tashin alkiyama. A nan Allah subhanahu wataala ya mai da su kamar waɗanda ba su san wane ne ya halitta musu ji da gani da zukata ba. Saboda mai saboda inda a ce sun yarda Allah ne ya yi musu waɗannan abubuwa da gaske, to ai bai kamata kuma su bauta wani ba Allah ba. To tunda suka riƙa bautar wasu abubuwa ba Allah ba, waɗanda sun tabbatar da cewa ba su ne suka halitta musu waɗannan gaɓoɓi ba, to da su da wanda bai yarda ba cewa Allah ne ya masa duk ɗaya ne. Saboda haka kamar ana gaya musu huwa allazi ansha, ai shi ɗin ne wannan, shi ne Allah wanda ya muku. Kamar suna cewa ba su san wane ne ya halitta musu ji da gani da zukata ba, Allah yake gaya musu a'a, shi ne ya yi musu. Saboda haka an bai da su kamar waɗanda ba su yarda da haka ba, saboda ba su yi aiki da abin da aka ba su na waɗannan halittu, wato waɗannan gaɓoɓi da Allah ya halitta musu ba. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce muminai ake nufi da wannan magana. Muminai Allah yake gaya ma wannan maganar huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a, don ya jawo hankalinsu su yi wa Allah godiya ta hanyar ci gaba da yi masa da'a, ci gaba da bauta masa. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, duka bayi ake magana da su, ba wai kawai da kafirai ake magana ba, da dukkan wani mahaluki Allah yake gaya wa cewa ya sani shi ne ya halitta masa ji da gani da zuciya. Wannan yana nuna cewa duk wanda jinsa da ganinsa da hankalinsa bai amfane shi ba, bai yi amfani da jinsa da ganinsa da hankalinsa wajen tunanin abin da yake tabbatar da wahadaniyar Ubangiji ba, yake tabbatar da cikar ƙudurarsa, yake tabbatar da cewa shi kaɗai Allah ya cancanta a bauta masa, bai yi amfani da waɗannan ba, to daidai yake da wanda ya rasa waɗannan gaɓoɓi duka. Shi yasa a wasu wurare Allah yake cewa summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Su summun ne, wato kurame ne, bebaye ne, abin nan makafi ne. Saboda me? Saboda gashi Allah subhanahu wataala ya ba su abin da za su iya amfani da su wajen su gane Ubangiji subhanahu wataala, su bauta masa, su cancanci shiga aljanna sa, amma ba su yi amfani da wannan ba. Shi yasa a wani wuri Allah ya ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ce hakika mun halitta wa jahannama Aljanu da mutane da yawa. Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata, wato Allah ya ba su hankula amma ba sa aiki da hankalinsu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanuwa dara-dara amma ba sa ganin komai na gaskiya da su. Walahum adhanun, suna da kunnuwa fata-fata amma kuma ba sa jin komai na gaskiya da su. Allah ce ula'ika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobi suke, bal a'a hum adal, sun ma fi dabbobi bata. Ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne gafalallu rabkanannu. Saboda haka duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ji da gani, ya bashi hankali, amma jinsa da ganinsa da hankalinsa ba su amfane shi ba, to wannan gara dabba da shi, gara dabba da shi a bacewa da lalacewa da taɓarɓarewa. Shi yasa Allah ke cewa fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah. Jinsu da ganinsu da zukatansu ba su amfana musu komai ba yayin da suka zanto suna jayayya da ayoyin Allah, suna musanta ayoyin Allah. Waɗannan gaɓoɓi guda uku da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam, da ji da gani da zuciya, wato ita ce mahallin hankali, waɗannan da su ne ɗan adam yake riskar abu na ilimi, yake riskar kowane irin ilimi. Waɗannan su ne gaɓoɓi hawas a jikin ɗan adam waɗanda ta hanyar su yake samun ilimi. Da amfani da waɗannan gaɓoɓi ɗan adam yake shan bamban da sauran dabbobi. Amfani da jinsa da ganinsa da hankalin da Allah ya bashi wajen ya samu ilimi yake shan bamban da sauran dabbobi da ba sa iya amfani da waɗannan gaɓoɓin nasu wajen su samu ilimi. Akwai gaɓoɓin da akwai abubuwan da ɗan adam da dabba duk sun yi tarayya a cikinsa, ba a faɗe su ba, kamar shaƙa, wata dabbar ma ta fi ka shaƙo abu, kamar ɗanɗano, kamar taɓawa haka a ji, duk suna da wannan. Wannan duk kun yi tarayya, amma abin da ya shafi ji da gani da hankali, wannan ɗan adam ya yi wa dabba fintinkau a cikinsa. Ba su da wannan, wato ba sa iya amfana da waɗannan abubuwa da Allah ya musu. Saboda haka da nan ne ta hanyar waɗannan gaɓoɓi ne ɗan adam yake gane abin da yake so da abin da baya so, yake iya bambance wanda yake kyautata masa da wanda baya kyautata masa da sauransu. Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah shi ya fitar da ku daga cikunan iyayenku mata, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, wa ja'ala lakum as-sam'a, ma sai ya sa muku ji, ya sa muku gani, wal absara ya sa muku gannai, wal af'idata ya sa muku zukata, la'allakum tashkuruna, dan ku gode wa Allah. Haka nan a wani gurin Allah ya ce waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Allah ya halitta muku ji da gani da zukata, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa. Allah ce wala takhfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibiyi abin da baka da ilimi a kansa, lalle da ji da gani da zuciya duka waɗannan ababen tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Duk waɗannan gaɓoɓi gaɓoɓi ne da ɗan adam yakan yi amfani da su wajen ya riski ilimi. Shi yasa a waccan aya ya ce la ta'lamuna shay'an, an halicce ku ba ku san komai ba, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya muku gabar ji da gani da kuma zuciya wanda ita ce mahallin tunani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci halittunsa don wata manufa, ya halicce su li ghayatin, don wata manufa. Wacce manufa ce ta sa Allah subhanahu wata'ala ya yi halitta? Ita ce mu bauta wa Allah. Mu bauta wa Allah, mu san shi, mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljanu ba sai dan su, aljanu da mutane ba sai dan su bauta mu.
Wannan ita ce gayar da ta sa Allah subhanahu wataala ya halittar mu. Kamar yadda aka sani cewa kowane abu da wanda zai kera shi ya sa ya kera shi, to akwai dalilin da ya sa ya kera shi. An tambaye shi zai faɗa. Wanda ya kyamarar nan ya san me yasa ya yi ta. Wanda ya fara kera mota ya san me yasa ya kera ta. Wanda ya kera wayar da muke amfani da ita ya san me yasa ya kera ta. Ba ta yadda za a yi wanda ya kera wani abu kuma bai san dalilin da yasa ya kera shi ba. Dole akwai gayar da ta sa ya kera shi. Kuma shi ne zai yi bayanin wannan gayar, don shi ya yi abu, shi zai ce ga dalilin da ya sa ya abu kaza. In ka ga abu baka taɓa ganin shi ba, za ka tambaya wannan na me ake da shi, saboda baka san shi ba. Sai ka tambayi waɗanda suka san shi, su ma kuma za su samu bayanin ne daga wanda ya abu. Ce na yi wannan abin ne don a riƙa kaza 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 da shi. To haka Ubangiji subhanahu wataala da ya halittarsa, shi ya san me yasa ya halicce mu. Don haka shi zai yi bayanin dalilin da yasa halicce mu. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ubangiji ya faɗi gaya guda biyu wanda suna tuƙewa zuwa ga ɗaya. Na farko, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya yi mu dan mu bauta masa. A can kuma Allah ya ce ya halicci sammai bakwai da ƙasa bakwai. Sannan wahayi yana saukowa daga tsakankaninsu, ko kuma dukkan wani tsari na Ubangiji yana saukowa daga gare shi zuwa ga waɗannan halittu. Yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya yi wannan halitta dan kusancewa Allah mai iko ne akan komai. Wanda ita ce gaya. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kuma Allah ya kewaye komai da iliminsa. Saboda haka mu san Allah da sifofinsa na kamala, mu bauta masa. Wanda ita ce gayar da ta sa Allah ya halicce mu. To kowane irin abu da mai abu ya ƙera yakan haɗo abin da bayanin yadda za a yi abin nan, ko za a amfana da abin nan, kuma a kiyaye abin kada ya lalace. Allah subhanahu wata'ala da ya saukar da ɗan adam bayan ƙasa bai bar shi haka nan ba, sai ya haɗo shi da shiriya. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A wani wurin, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Allah sai ya haɗo ɗan adam da shiriya. Shine aiko da annabawa da ba su littattafai don su karantar da ɗan adam. To kai da aka yi ka, an yi ka don wani aiki, to ga yadda ake son kai aiki. Sai annabawa su karantar da kai yadda za ka san Allah, yadda kuma za ka bauta masa. Sanin cewa akwai Allah kaɗai ba shi zai sa ka iya sanin yadda za ka bauta masa ba. Za ka iya sanin akwai Allah, amma ba lallai ka san yadda za ka bauta masa ba. Sanin akwai shi kaɗai ba shi zai sa ka san ya yake ba, sifofinsa. Yanzu da a ce mutum yana zaune a cikin ɗaki, ko wasu suna zaune a cikin ɗaki, sai wani ya zo ya buga ƙofa, ya buga musu ƙofa. Lalle jin buga ƙofar nan za ta sa su fahimci akwai wani a baya, amma ba su iya sanin waye ba, don kawai sun san akwai shi. Sai idan sun gan shi ko ya yi musu bayanin shi ne wani. Sanin akwai Allah subhanahu wata'ala ba shi ne zai sa ka san sifofinsa ba, sai ya sanar da kai sifofinsa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi yake sanar da mu sifofinsa, li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma.
To sanin ka san Allah, ka san sifofinsa, ba shi zai sa ka san me yake so ba. Kai ba ma shi zai sa ka san kai da ya halicce ka ga abin da za ka yi kiyaye maka rayuwarka kar ta lalace ba. Shi da ya yi ka shi ya san abin da zai tsare maka rayuwarka kar ta lalace. Saboda haka abin da littattafai da Allah ya saukar wa annabawa, ya kuma turo annabawan da littattafan domin su yi bayanin abin da ya turo su. Su ne za su sanar da kai ga yadda za ka bauta wa Allah. Allah subhanahu wataala ya yi alkawari da dukkan annabawa da waɗanda duk ya ba su littafi. Idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumuna. Duk su yi wa mutane bayani abin da yake cikin wannan littafi. Haka annabawa suka yi bayani, ba su ɓoye komai ba. To saboda haka ba za ka san yadda za ka bauta wa Allah ba sai ta hanyar saƙon da Allah ya ba wa waɗannan annabawa. Su ne za su yi maka bayani ka sanya saƙonsa. Ta yaya za ka samu ilimin da za ka san Allah? Ta yaya za ka samu ilimin da za ka sanya za ka bauta masa? Nan ma Allah bai barka haka kawai ka je ka ji da kanka ba, ka ji da dabarunka, a'a. Sai Allah ya saman maka na'urori a tare da kai, waɗanda su za su taimaka maka ka samu ilimin sanin Allah da kuma yadda za ka bauta masa. Su ne waɗannan hawas ɗin da Allah yake faɗa. Wallazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Da haka sai Ubangiji ya samar mana da hanyoyin da za mu samu wannan ilimin na sanin Allah da kuma yadda za mu bauta masa. Allah ya ambaci as-sam'u da al-basar sannan da al-aql. Waɗannan guda uku su ne umdatul hawas, kamar yadda muka ce su ne jigo, ta hanyar su ake samun ilimi. Duk wani ilimi ta hanyar su ake samu, musamman abin da ya shafi isar da saƙo, abin da ya shafi isar da saƙon Allah, da'awa ta hanyar gani da kuma sauraro da ji abin da aka sanar da kai. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci waɗannan guda biyu, as-sam'a wal basar wal absar, ya ambaci afida. Idan muka lura za mu ga Ubangiji ya gabatar da as-sam akan albasar, duk da cewa abin da za ka gani, hujjar da take gani ta tabbata ta hanyar gani da ido ta fi ƙarfi, ta fi shiga zuciya da wuri sama da wadda labarin ta kaji. Ya ce laisa alkhabar kal mu'ayana. Allah ce afatumarunahu ala ma yara. Saboda abin da mutum ya gani ya wuce kuma wani ya yi jayayya da shi a kai. To amma ita hujjar ji ita ce hujjar kuma da take game ko ina da ina. Ta hanyar ji saƙon annabawa yake zuwa ko ina. Ba lalle ne ka ga annabi ba. Akwai waɗanda sun rayu a zamanin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu amma ba su gan shi ba. Akwai wanda sun musulunta ba su samu zuwa su gan shi da ido da ido ba, amma saƙon ya je musu. Annabi ya aika 'yan saƙonninsa sun tafi, irin su Ali ibn Abi Talib, irin su Mu'adh ibn Jabal, irin su Abu Musa al-Ash'ari. Annabi ya yi ta aika su, ya yi ta aika wasiƙu zuwa ga sarakuna, manyan sarakunan duniya a lokacin. Saboda haka saƙonsa ya tafi, aka ji saƙonsa duk da ba a gan shi ba. Saboda haka gabatar da ji a nan yana nuna maka cewa ta hanyar ji saƙo ya fi nisa ya shiga ko'ina. Sannan kuma duk saƙon da ya je maka na gaskiya, ko ka ga wanda ya isar da saƙon ko baka gan shi ba, wajibi ne ka riƙo da shi, ba sai ka gan shi ba. Ba sai ka gan shi ba. Saboda haka shi saƙon ta hanyar ji shi ne wanda yake gababbe. Duk waɗanda suka zo bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ma wasu da yawa da suka rayu da shi sun samu saƙonsu ne ta hanyar ji. Waɗanda suka ji daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallama sun isar ma waɗanda ba su ji ba. Kamar yadda annabi ya ce tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Za ku ji daga wajena, yake gaya wa sahabbansa, za ku ji daga wajena, Ko kuma za a ji daga wajen ku, sannan a ji daga wajen wanda ya ji daga wajen ku. Wannan shine isnadi da malaman hadisi suke kawo hadisan annabi da shi. Wane ya gaya mana, shi kuma wane ya gaya masa, Abu Hurairah ya faɗa, Aisha ta faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Da haka saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ko ina har ya zo mana nan. Hatta shi kansa Alqur'ani ta haka aka ji shi. Shi yasa za mu ga sau da yawa Alqur'ani yana amfani da kalmar sama' ne wajen isar da sako. Wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u. Bai ce wa absiru ba, wasma'u. Ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, ku saurara. Mu'minai su ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sami'na wa ata'na, min ji min bi alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wanda suke jin magana su bi wacce tafi kyau. Mu duba mu ga hatta aljannu da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala sauraron ya faɗa ba ganin ba. Wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Allah ce lokacin da muka juyo maka da wasu jama'a na aljanu yastami'una al-Qur'an, suna sauraron karatunka na al-Qur'ani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Saboda haka abin da duk ya zo maka ta hanyar ji kuma ya tabbata masu baka labarin nan babu tuhuma a kansu, to wajibi ne ka yadda. Ba ka ce sai ka gani da ido ba. Inda a ce hujja ba za ta tsaya ba sai abin da idan ka ya gani, to alqur'ani ma ba za ka karɓa ba. Alqur'ani ma ba za ka karɓe shi ba. Saboda haka su kansu aljannu a nan, ai abin da suka ji zuwa suka yi suka sanar, alqur'ani ne suka ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Na sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih wa lan nushrik bi rabbina ahada. Alqur'ani suka ji, suka je suka isar zuwa ga mutanen su. Walamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Saboda haka shi kansa alqur'ani ta hanyar ji ne, ta hanyar sama' ne aka kawo shi har zuwa gare mu. Sahabbai suka ji suka sanar da waɗanda suke bayansu. Aka zo aka tara shi guri guda, aka haɗa shi guri guda lokacin Sayyidina Abubakar, sannan aka haɗa shi lokacin Sayyidina Usman, aka rarraba shi. Amma duk da haka ta hanyar karantarwa yake isa. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ta hanyar karantarwa. Wanda ya ce duk ba zai ji abu ba zai yarda da abin da aka jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙarya ne, to alqur'ani ma ba zai yarda da shi ba. Alqur'ani ma bai kamata yarda da shi ba, tunda dai ba shi aka saukarwa da alqur'anin ba, ba babansa aka saukarwa ba, ba a garinsu aka saukar ba, ba da yaransa aka saukar ba. Inda har zai ce abin da malaman hadisi suka ruwaito, abin da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na bayanin alqur'ani shi bai masa ba, to alqur'ani ma sai aji, dan su suka ɗauko alqur'ani suka isar da shi. Ba a gaban Annabi ya zauna aka karanta masa. Su waɗannan da bai yarda da ruwayoyinsu ba su ne dai suka ruwaito wannan, shi kansa alqur'anin ya zo gare mu. Saboda haka an faɗi, an gabatar da hasa ta asab saboda ita ce tafi gamewa sama da hasa ta ji. Hasa ta asab da ji waɗanda su ne suke ba da ilimi wanda yake na kurkusa ga mutum ya ji ko ya gani kafin a kai ga hankali. Hankali wanda wani abu ne da mutum sai ya yi tunani, ya yi lissafi, ya yi wani abu sannan ya kai ga gare shi. Amma hasar gani da ji wanda ita fi kusa, shi yasa su ne gaɓoɓin da suka fi kowanne saurin amfani ɗan adam yake amfani da su daga haihuwarsa. Kwana 3 zuwa 10 ji da gani na yaro yake farawa. Saɓanin hankali wanda sai ya ɗauki lokaci mai tsawo. Saboda haka hasar ji da gani sun fi kusa. Ita hasar ji, kamar yadda muka sani cewa idan muka lura za mu ga ita Takan iya kasancewa tare da mutum a kowane lokaci, har lokacin da yake bacci. Shi yasa aka zo aka yi ƙara zai tashi. Hassar gani ba zai gani ba lokacin da yake bacci, amma in yana bacci aka zo aka yi ƙara zai ji, shi ne ma zai tashi. Wannan ta sa mutanen kogo da Allah subhanahu wataala ya so su yi bacci na wannan shekaru, ya ce fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Allah sai ya rufe hassar jinsu, saboda inda a ce ya barta yadda take, halittar da aka yi wa jin sauti zai je musu, to da baccin ma ba zai yi ba. To sai Allah ya rufe wannan hasa ɗin, saboda ita hasar ji tana amfani ko da mutum bacci yake, saɓanin ido, yayin da mutum yake bacci baya gani. Sannan ita hasar ji ko a cikin duhu za ta yi aiki, ba sai a cikin haske ba. Lokaci yayi ne? Ko a cikin duhu aka yi magana za ka ji, matuƙar ne sautin ya fito za ka ji wannan sauti. Amma abin da yake ajiye a gabanka a cikin duhu ba za ka gan shi ba. Shi yasa wani lokaci ma abu a fili a gabanka ko ba a duhu ba sai ka kasa ganin shi. Gashi a gabanka ana gashi nan, gashi nan, gashi nan daidai kafarka, duba janye kafarka, gashi kai. Gashi wani ya gan shi amma kai ba gan shi ba. Amma yayin da za a yi sauti a nan duk wani wanda yake ji zai ji. Saboda haka aka gabatar da sauti saboda ya fi gamewa. Sannan shi ita hassa ta ji ba ka da zaɓi, saɓanin ta gani. Idan wani ya zo ya ɗaga murya yana magana, ka ko ka so sai ka ji, in kana gurin. Amma in gani ne sai ka rufe idonka. Saboda ita ba ka da zaɓi, matuƙar dai sautin zai fito ya je inda kunnenka yake za ka ji. Sannan ta fi nisa sama da gani. Hasar sam ta fi nisa sama da gani. Za ka cewa sauti ya fi gudu akan ganin ido. To wannan duka khasiyya ce da ta sa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gabatar da ji. Shi yasa yawanci a Alƙur'ani duk inda Allah ya faɗi waɗannan gaɓoɓi za ga ana gabatar da as-sam ne, sannan a gabatar da al-absar. Sai a guri ɗaya inda Allah ke cewa law tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim yaquluna rabbana yaquluna absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Anan sai aka gabatar da absarna wa sami'na, albasar ya zo kafin ji. Saboda me? Saboda abin da suka gani na abubuwan ban tsoro a ranar gobe kiyama wanda aka yi musu mufaja'a da shi yafi sautin da suka ji. Shi yasa ya zama na albasar a nan gurin kawai ya zo aka kaddamar da shi. Saboda haka a nan za mu ga Ubangiji Subhanahu wataala ya jera mana dalilai guda uku. Akwai dalili na ji, shine ad-dalilu sab'i, wanda shine aqrab dalili zuwa ga kowane mutum. Saƙo ya je masa ya ji wannan saƙon. Sannan na biyu shine ad-dalilul maddi, shine wanda zai gani da ido ko ya taba ya ji. Sannan na uku shine ad-dalilul aqli, shine na hankali. Aka kai shi ƙarshe saboda al-mudrakat, abubuwan da ake riska da hankali suna ɗan nisa. Ba kowa ne yake iya riskar abu da hankalinsa ba, amma wajen sauraro wannan kowa zai iya saurara. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake faɗa mana ‘yan wuta abin da suka yi nadama ba su yi aiki da wannan jin da Allah ya ba su da hankali ba. Qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da mun kasance muna sauraro muna kuma hankalta, ma kunna fi ashabis sa'ir, ba za mu zamo cikin ‘yan wuta ba. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya ifradin asam, shi jin an faɗe shi mufradi, amma al'absar an faɗe shi jami'i. Saboda abin da Ji yake, abin da kunne yake sauraro sauti ne, sauti ɗaya ne, sauti kala ɗaya ne, wataƙila a ce dai mai ƙarfi ko mara ƙarfi, amma dai duk sauti ne. Saɓanin al-mubsarat, abin da ido yake gani, al-mar'iyat, suna nan kala-kala, akwai ja, akwai baki, akwai dogo, akwai gajere, akwai mai kauri, akwai mai kyau, akwai mummuna. Saboda haka abubuwa ne iri-iri daban-daban. Saɓanin sauti shi kuma wani abu ne guda ɗaya. To shi yasa sannan kuma as-sam masdar ne, masdar yakan tsaya a matsayin jam'i, shi yasa ba sai an yi jam'insa ba, shi yasa ba a jam'insa ba inda ga asma' sai dai as-sab. Sannan Allah ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa Allah, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa ni'imar Allah. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce qalilan ma tashkurun ana nufin ba kwa godewa Allah. Ai amfani da qilla a nan dan a nuna ba ma sa yi. To amma dai tafsiri wanda yake sahihi shine qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa Allah. Saboda haka za a iya godewa Allah ta hanyar itirafi da abin da yake da shi amma kaɗan. Yanzu kamar mushrikai sun yarda cewa Allah shi ya halicce su, shi ya halicce sama da ƙasa, duk sun yi itirafi da wannan. Amma wannan 'yar godiya ce kaɗan da ba ta isa ba, tunda ba ta hana su shirka da Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka a nan qalilan ma tashkurun, idan an ce wannan maganar Allah yana yin ta ne da kafirai, kaga ashkuru a nan ana nufin tauhidi, kadaita Allah subhanahu wataala. Kaɗan ne daga cikin suke kadaita Allah. Idan aka duba yawan waɗanda suke shirka, ko kuma in ana magana ne da mutane gaba ɗaya, to a ce qalilan ma tashkurun, godiyarku ga Allah idan aka nuna, in aka dubi yawan ni'imomin da Allah ya muku, godiyarku da Allah kaɗan ce, ko kuma masu godiya a cikinku ‘yan kaɗan ne. Wala tajidu aktsarahum shakirin ko qalilun min ibadiy shakur, ‘yan kaɗan ne daga cikin bayin na ji Allah suke godewa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba da labarin cewa dukkan waɗannan ni'imomi da ya yi wa ɗan adam, amma a haka sai ka samu kaɗan ne daga cikin waɗanda suke gode wa ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Gode wa ni'imar Ubangiji ta ƙunshi na farko dai ka yadda wannan ni'ima daga Allah take, ka yadda abin da ka samu na ni'ima, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ka yadda daga Allah ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Wannan mataki na farko kenan cikin matakan godewa Allah. Sannan na biyu, ka yi itirafi. Na biyu, ka sanya wannan ni'imar gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda ka sa ta a cikinsa. Idan ni'imar lafiya ya maka, to ka bauta wa Allah, ka yi masa da'a da wannan lafiyar da ya baka. In dukiya ce, ka nemi aljanna, ka kyautata ma waɗanda ya kamata ka kyautata da dukiyarka. Ka guje yin almubazzaranci da wannan dukiya, ka sa ta inda bai dace ba. Sannan abu na uku, ka ba da labari da wannan ni'imar, ka faɗa. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ka ba da labarin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka. In ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, ka yi itirafi da abin da kike da shi na ni'ima cewa daga Allah ne, ba dabarar ka bace, ba kamar da Ƙaruna ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, kakka ce iyawarka ce da sanin sanayyarka, kana da connection, kana da jama'a, ka san jama'a, shi yasa ka samu wannan. A'a, ka yadda Allah ne ya baka. Sannan abu na biyu, ka yi amfani da ni'imar cikin abin da zai ja maka yarda Allah, kakka sa ni'imar inda bai dace ba. Dukiya, lafiya, mulki, shugabanci, kowace irin abu Allah ya baka, ka sanya ta a inda Allah yake so. Sannan abu na uku, ka riƙa ba da labarin ni'imar da Allah ya maka. Yawanci mutane za ka ji in Allah yana musu ya musu ni'ima sai su yi gum. Yana zuwa kasuwa kullum yana ciwo maɗuɗuwar riba, ba ka taɓa ji ya zauna guri ya ce alhamdulillah yau kasuwa ta yi kyau, wallahi abubuwa sun mana kaza kaza ba za. Amma da zarar aka ɗan samu wani ɗan matsi, to ya dinga surutu kenan, kai abubuwan sai dai a hankali, wallahi abubuwan kaza kaza kaza. Kullum sai dai ya koka, amma ba za ka ji ran da yake samu kuma sai shiru, wai kai ya faɗa a roƙe shi, kai ya faɗa a ce a wani ya samu.
A je a nemi taimakonsa. To Allah subhanahu wataala ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa. Wannan gabar insha Allah za mu ɗan ƙara bayani akan ta karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.